Ni maganar siyasa zan yi a nan domin ina son malam yayi wata nasiha dangane da ƙarin wayar da kan 'yan uwa musulmi domin su fito akan wato saka wannan ƙuri'a. Ina buƙatar malam a nan ya nuna musu muhimmancinta a cikin addinin musulunci.
Ai na nuna na faɗi muhimmancinta cewa wato idan mutum ya ƙiyan siyasa ta ƙwarai, ya sayar da addininsa duka Da baki.
da baki.
Ko cewa kai ni ba zan jefa ba, a jefa wanda an ka ga dama, abin nan ɗaya ne gare ni, wannan kuskure ne. Domin an ka jefa ma wanda ba musulmi ba, ko an ka jefa ma wanda a mugun mutum, in ya taho abin nan kai dai abin zai shafa ko zai shafi duniya duka. Ko da mutum biyu za a zaɓa, tilas ne ka zaɓi guda ka bashi ƙuri'a don abin nan ka tabbata shi ɗaya musulunci. In ka ce wancan wanda ba na ƙwarai ba shi za ka ba, kaga da kai da shi kun san ɗaya. Ko kuma ka ce ba ruwa na, a zaɓi wanda an ka ga dama, ka yarda kenan a zaɓi mugu abin a rinjaye na ƙwarai. Wannan duka abin nan ga musulunci har zai kai mutum ga kafirci. To in ya zan abin nan, in ya zan zai kai mutum ga kafirci, daidai ne shi ƙyale. Daidai ne yanzu sallar azhar ta taho ce ba kai, ko la'asar ta taho ce ba kai, ko azumi ya taho ce ba kai, ko aikin haji. To in waɗannan abubuwa sun ka taho, aikin haji ya taho daidai da ƙuri'a, wajibi ne ku bar zuwa haji sai kun ga an yi ƙuri'a. Don in ba ku tafi bana ba, wasu abin nan kuma waɗanda sun ka samu sun ka zan ba irin naku ba, sai su hana zuwan haji gaba ɗaya.
A nan sai ka tuna mun, idan muka kwatanta ayyukan hajjin da za mu koma tun da ka shigo da ita, muka kwatanta shekarun baya, za a ga cewar ana tafiya aikin haji, sannan kuɗin na da albarka. Akan tafi aikin haji kamar 100,000 da wani abu. Yanzu sai zamanto cikakkiyar 20,000 mata jama'a muna Najeriya ba a samu. Shin ya kake ganin kuɗin ne suka yi wa, ko kuwa lokaci ne da ake cewa akwai ƙoƙarin ku gaggauta zuwa aikin haji kafin a hana ku?
To wannan ba wai abin ya shafi aikin hajji ɗaya ba.
Na'am.
Ya shafi rayuwarmu duka. Ina ganin wani abu ne da ake ce ma istimar, colonialism, shine ya shigo. Matuƙa an danne ku ga kuɗinku, an hana su kima, abin nan kaga babu yadda za ku yi. Mun yi zama naira guda ta Najeriya tana daidai da naira 10 ta Najeriya a yanzu. Yaya an kai ta lalace haka? Yana yiwa ka ce abin nan kamar mota an sau abin nan ba mu iya kira mota ana. To amma masarar da kake saya fa, masarar naira 40 yanzu sai 300 za ka sayi ta. Yaya an kai wannan? In muna so mu gyara, ya kamata ko da aikin kastam ɗin nan da kun ka gani, shi ma taimakon abin nan ne, Ƙasa ne.
ƙasa.
Mu ƙi sawa motar har wata abin nan har wata 6 ka gani sai su sassauto ta ta komo ƙasa. Domin suna saye gare mu, muna saye gare su. Don me ba a yi ba abin nan abin da ake ce ma sayan abin nan manda da gishiri, ba gishirin ba kamar da mutum ya taho da yan kuɗinsa kaɗan ya taho cikin Najeriya wadata, amma mun hita da kuɗi da yawa ba su iya muna amfani ba cikin ƙasar, kuma abin ya buwaya.
ba ni gishirin ba kamar da
Wannan aiki ne na gwamnati kuma da mutane gaba ɗaya su yi hankali. Allah taimake mu gaba ɗaya.
Nan kana magana ne akan mutanen mu su gyara halayensu.
Su gyara halayensu. Su gyara halayensu kuma su yi tattalin gyara wato economy nasu, wato tattalin arzikinsu, domin ba rasa shi mun kai ba. Muna da abinci, muna da komi, ille kuma akwai wani abu, mu yi ƙoƙarin kuma koyon sana'o'i, ƙananan sana'o'i duka mu yi ƙoƙari mu yi su da kanmu. Manya wanda ba mu kai gare shi ba, mu yi ƙoƙari mu ture a mu su iya. Sannan bayan haka nan mu abin nan. Kuna ganin akwai ƙasashen Laraba waɗanda yake suna kamar mu, amma saboda sun yi ƙoƙari, wato ƙananan sana'o'i duk suna yi da kansu, ba mu ilimin boko sun kai ba, amma kuma sun shi mu tsare al'amura. Kaga suna nan suna jin daɗi fiye da yadda muke yi. Mu kuma ga wadata, bibi abin nan.